Mun ji an ce wata tawaga ta je ta ga shugaban ƙasa, kuma suna ta gaya wa mutane a yi haƙuri. Yanzu da Allah, abin da kuka ɗauko kenan daga wajen shugaban ƙasa, kawai a yi haƙuri. Kuma yanzu kawai shikenan sai ku je wajen shugaban ƙasa, kawai shikenan ya ba ku tsare-tsarensa. Mu ne fa muke da kuka. Shugaban ƙasa ya kamata a gaya masa kawai cikin abubuwa guda biyar ya aiwatar. Ba wani bayani, kawai mun zo ne abubuwa guda biyar sun gallabi 'yan ƙasa ka yi, ba tsare-tsaren ka muke nema ba, ina ruwanmu da tsarinka? Tsarinka ka ai mun gani ya wahalar da mu. A tsarinka ya wahalar da mu. To don me za ka zo ka gaya mana tsarin shugaban ƙasa? Wani tsari zai gaya mana yanzu? Ba tsarin da za ka zo ka gaya mana. Talakawa suna wahala. Shugaban ƙasa, ko ofis baka shiga ba, kace ka cire tallafi, ka dawo da shi. Ɗaya kenan da abin da za a gaya masa wallah. Ka cire tallafi, ko ofis baka shiga ba, ba 'yan majalisan da suka baka baya, kai kadai kai wannan. Mun ganka. Ka ce subsidy has gone, kawai ka juya baya. Akai ba wani Allahu akbar. Ba Allahu akbar da za ka yi. Yawa. Wannan shi ya kawo mu, ka dawo da shi. Na biyu, ka dawo da tallafin wutar lantarki domin al'ummarka su samu sauƙi. Wannan shi ya kawo mu. Na uku, maganar dala, ku san yadda za ku yi ku mayar da naira ta zama tana da daraja don abin da za a sayo mana ya sauƙi. Tunda da dala ake sayan kayan waje ko? To a san yadda za a dawo da shi. Na uku kenan. Wannan shine saƙon da muka zo da shi. Na huɗu, insecurity, manoma sun kasa noma a wasu jihohi saboda babu security. Muna son a bar talakawa su yi noma. Wannan abu na huɗu kenan. Na biyar, in ka ga dama shine za mu baka zaɓi, amma waɗannan tilas ne. Tilas ka yi su. Saboda kana mulki dan ƴan ƙasa ne, ba wai dan kanka ba. Shugaban ƙasa, dan ƴan ƙasa kake mulki, ba wai dan kanka ba ne. Na biyar wanda in ka ga dama ka yi shine a buɗe boda a shigo da abinci. In kuma ba za a yi ba, to a wadata manoma da taki kyauta.